Jagoran aƙidar mabiya Alƙur'ani zalla, Malam Yahaya Masussuka, ya faɗi wasu abubuwa da 'yan Izala suka yi masa, inda ya ce duk wani abubuwa da yake faɗa da kuma mangarar 'yan Izala da yake yi, yana yi ne kawai bisa ramuwa, domin ai akwai lokacin ma da har suka zo garinsa suka ce za su yayyaga shi. Wannan dai yana zuwa ne a daidai lokacin da ƙungiyar lauyoyin Izala suka kai wa Malam Yahaya Masussuka wata takarda wacce take ta gargaɗi, inda yake cewa an ba shi awanni domin ya janye kalaman da yake yi na zagi a kan malaman Izala ko kuma su haɗu a gaban kotu. Sai dai Malam Yahaya Masussuka ya cika da mamaki da ganin wannan takarda ta nuna gargaɗi a gare shi, domin ya ce su ne suka fara yin zage-zage a kan waɗanda yake karewa da kuma irin cin mutuncin da suke yi masa.
Akan dole sai na bar aƙidar da nake na dawo tasu. Suka ci gaba da cewa sun zo ne su kama ni, su yi man tsirara, su yayyaga ni. Abinda suka ambata kenan, kuma su bunne ni, haka suka faɗa. Ban taɓa sa wannan bidiyon ba, na aje shi ne saboda irin wannan rana.
Gaskiya ne.
Eh, bari ku ji shi. Taɓa sa shi ba saboda can suka yi sun zo ne su zanna don su yaga ni, su man tsirara. Bismillah.
Ya Allah ka shaida, mun gaya wa mutanen Dutsen Ma, Yahaya Masussuka bai san addini ba. Jahili ne wanda duk ya shi ya san abin da ya kuma ga ma'atsayi. Ni ne Muhammad Khamis Musa Zakariya, wanda kai Yahaya Masussuka da duk wani ɗalibinka wanda yake ba a Dutsen Ma ba, ko ina yake a duniya, ya san waye ne ta hanyar rubutu da magana, murya, bai dai san na a fuska ba. Saboda haka
Ku sani cewa ana ta maimaita sunan wannan bawan Allah, ba ana faɗa bane don a ɗaukaka shi ba. Abu Jahal ba a faɗi sunan shi don a ɗaukaka shi ba. Abu Jahal da Umayyatu ibn Khalaf da duk manyan wanda Utuba ibn Rabi'a da Uqba ibn Rabi'a, duk Allah ya haɗa su, ya jefa su a cikin rijiya sun mutu. Da haka wai kar wani ya zo ya ce wai a'a, a daina ambata sunansa, ana ƙara ɗaukaka shi. Ba wani ɗaukaka shi da muke so mu yi. Fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawwaha wala yakhafu uqbaha. Da haka shi so muke mu kama shi, mu yaga shi, mu masa tsirara irin ta hujja, mu binne shi. Da haka shi sa muka masa taron dangi. Ci gaba.
Ya kuma masu albarka, abin da nake so in karasa isarwa shine, babu shakka da Allah bai so mu wannan aiki ba, da bai dora mana sanin me suke yi ba. Amma cikin jarabawa ta Allah, sai Allah ya sa muka san me suke yi. Shi sanya ba dare ba rana muke ta ƙoƙari mu iya abin da za mu yi, ba dan komai ba, dan mu kuɓuta gaban Allah. Za ku ji malamai, wani hakku kaye yake cewa yanzu ku mutanen Dutsen Ma, musamman musulmi ahli sunna, idan kun je me za ku gaya wa Allah, me kuka yi akan wannan mutumin? Jahili ya zo ya batar da mutane kuna kallonsa. Ni ban yadda an tinkari wannan mutumin ba har ya kai wannan matsayin.
To yanzu abin da nake mamaki shine wanda ya ce ya zo ne ya kama ka, ya yaga ka, ya yi maka tsirara, ya binne ka. Wai kai kuma saboda sassaƙa ka yi, baka da iko ka maida mashi martani. Kai yanzu ka gama wannan surutan kana zamanin kuma in kiman garin ka, kai dan waye kai?
Gaskiya ne.
Dan waye? Cikin tsoffin duniya wace tsohuwa ce ta tsuguna ta haife ka? Eh? Alaramma, mu yi gaba da Allah. Mu yi gaba.
Da
Bismillah.
Masu tambayoyi.
Yawwa.
Madalla.
To mu ci gaba.
Akwai tambayoyi sun taru da yake jiya ba a samu damar taɓa su ba.
Na'am. To ya tambayin suke cewa?
To akwai malami na farko.
Na'am.
Ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador, barka da wannan lokaci, ina."